Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Yau za mu tattauna ne dangane da wani bidiyo da na ci karo da shi a social media. Duk da bidiyo ɗin da Turanci aka yi shi, na wani bawan Allah da yake ta bayani dangane da abin da ya shafi, Allah shi kyauta, idan mutum ya rasa ransa a banki. Ka san duk wanda ya je banki zai buɗe banki, akwai form da zaka cika, za a tambaye ka next of kin ɗinka wane, wato ma'ana wane ne magajinka. To yanzu kawai da safen nan sai na ji ci karo da wannan bidiyo ɗin da yake maganganu akan idan mutum ya rasu, to wannan magana na next of kin wai baya aiki. Da hasali ma akwai wani form da zaka cika wa POD, wato pay on death, payable on death, something like that, wato ana iya baka kuɗi bayan, ana iya biyan wani kuɗin ka bayan rasuwa. Cewa idan mutum ya rasu, maganar next of kin wahala kawai zai yi, banki ba za su biya ba, sai ka bi wani process, sai ka yi kaza kaza, ƙarshen ta ma sai ka ɗauko lauyoyi, kuma da tsada ma za ka kashe kuɗi ne. Saboda haka mutane su farka. To sai na kira bankuna guda biyu in tabbatar da wannan. Ban ma fara program ɗin ba sai da na gama da magana da ainihin ma'aikatan bankuna ɗin, kuma manyan bankuna ne a ƙasa na wanda yake yau idan akwai sabon doka, to dole waɗannan ɗaya daga cikin bankunan nan za su sani. Nake ce mishi kunji kunji da makamantan, suka ce kai, wannan maganan ba su san da shi ba, babu gaskiya a ciki. Abin da yasa kuma na kira waɗannan bankunan guda biyu saboda in ƙara tabbatar da maganan wancan mutumin, ko kuma gaskiyar shi ko kuma rashin ainihin gaskiyar shi. Na sani most of you kun kalli wannan bidiyo ɗin inda yake ta bayani.
It's a very, very lengthy and expensive process. And even after the whole process is done, your family will have to forfeit some amount of the money for legal fees. But if you want to avoid this, simply request from your bank to give you something called a POD form. POD stands for payable on death. Now, the name of the person you fill into that POD form will determine who will get your money. All the person needs to bring is a death certificate to get that money.
Abu to abin da yake faɗa kenan, wato duk wannan, wato duk in ka je ka cika wannan POD ɗin, duk wanda ka cika da sunan shi, ko da bayan rasuwanka shine zai a wannan. To na tambayi abin da suka ce gaskiya su ba su san wannan ba. Abin da kawai suka shine kawai next of kin, kuma administrative letter zaka je ka anso daga kotu, bayan kuma ka yi produce ɗin original death certificate. Ni dai abin da na sani, ina jin bai fi gab da azumin nan ma akwai wani bawan Allah Hussaini daga Bauchi, mahaifin shi ya rasu, ya tambaye ni gashi gashi, na ce mishi eh, na gaya masa yadda za su yi, kuma tabbas suka je, kuma duk abubuwan da yake ƙa'ida na banki kuma suka yi, suka ciro kuɗi. To irin wayannan abubuwa za ga suna faruwa, dole ne mu fito mu fargar da ainihin mutanen mu. Amma notwithstanding, kana iya, in kana da namban account manager ɗinka, ma'ana wanda ka buɗe account a hannunsa, kana iya kiransa ka ce menene gaskiyar magana, da na ji ana cewa wai yanzu maganar next of kin baya da tasiri, in mutum ya mutu sai next of kin sun wahala, kaza kaza kaza, waye da sauransu. Zai ƙara muku bayani. Da fata Allah shi taimake mu. Fata kuma an yi shagulgulan sallah lafiya, kuma za a koma ci gaba da aiki lafiya. Allah ya datar da mu, Allah ya mana ainihin jagora. Sababbin shugabanni na shugaban ƙasa da kuma gwamnoni da sauran waɗanda duk za su shiga ofis, muna roƙon Allah, Allah ya riƙe hannunsu, ya yi musu jagora. Mu kuma talakawa, Allah ya ba mu ikon yin biyayya, su kuma Allah ya ba su ikon yin mana adalci. Da fata Allah shi taimake mu, amin. Assalamu alaikum.